Wai sai in ta magana kana ji na kai banza da ni.
To me za ki gaya min? Ke kina da maganar da za ki gaya min ɗin ina ciki baki gaya min ba sai da na fito zan tafi uzuri. Sannan ki biyo ni kuma kina kira na. Da tun a ciki baki gaya min kina da uzuri ba, za ki gaya min sai da na fito zan tafi uzuri sannan kuma ki biyo ni kina kira na. Me zan miki?
Shikenan, ka yi haƙuri.
A'a.
Allah ka ƙara min haƙuri ta yadda zan kula da mijina sosai. Na rasa me yasa baya son kula. Alhaji, Alhaji, sai magana nake kana tafi kana danne danne waya.
To me zan miki? Ni fa bana son irin wannan. Menene, gaya min?
Dama ina so zan tambaye ka, zan je a gidan yayata. Kaga ta haihu kuma yau kwanan ta 5 amma kwata-kwata ban je ba.
To me zan miki? Ni fa na gaji da irin wannan yawon. Ni fa bana son yawo. Kullum ke kenan ki zo ki tambayi unguwa, yau kin ce wannan, gobe ki ce wannan, yanzu ma gashi kin zo kin ce wai yayi ki tayo zaki je. Ni fa bana son irin wannan. Wannan yawon naki ni ya ishe ni. Na gaya miki, ni bana son yawo. A'a.
Haba Alhaji, yanzu raba ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fita za ka yi?
Eh, fita zan yi, me aka yi kuma?
To dama yau ne sunan da na gaya maka.
Sunan wa?
Na yayata mana.
To me zan yi?
Dama ina so ka ɗan bani waɗansu kuɗaɗe.
Kuɗi? To kuɗi, kuɗi kamar nawa, me zan baki ne?
Alhaji, 10,000 ne.
10,000? Ina 10,000 ba kika ce? Tab ina. A ina, wannan zancen banza ne, zancen wofi. 10,000 ni ban ganta ba.
Yanzu Alhaji, tsakani da Allah kamar ka, ka ce baka da 10,000? Don Allah ka taimaka min.
Gaskiya ba zan iya ba. Nan da unguwar gangare nawa ake biya? A daidaita sahu kina fita nan kika bashi 200 kai ki zai ida da ke 200. Ni burin 1,000 zan baki. Ba zan iya ba, 1,000 zan baki. In kin je ki bata 500. Ki hau a daidaita sahu 200, dawa 200. Kawai 1,000 zan baki ni. Ga ta nan, in ba za ta yi miki ba ki bar ta a gurin. Ni ba zan iya ba, sai na dawo.
Wayyo Allah. Wai ni ko me yake damun Alhaji haka? Anya wannan abun lafiya kuwa? Anya? Shikenan, Ubangiji ya shirya shi. Allah ya sa ya gane gaskiya. 1,000. Shikenan. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Alhaji. Alhaji.
Na'am.
Ka ga dama wayata ce ta lalace. Na saka ta a kan windo sai ta faɗi a ruwa.
Wace wayar? In siyo wayar ₦4,000 in baki. Yau ko kwana nawa ba a baki ce min kin ajiye akan windo ta sillimo ta faɗa ruwa. To yanzu me kike so in miki?
Dama idan son samu ne, Allah ya canza min wata.
Ke saboda baki da hankali daga siyo wayar ki lalata ta, yanzu ki zo ki dinga ce min wai in so samu ne a canza miki wata. To ba zan iya ba. 200 kawai zan baki gata, in yi so ki je ki bayar a gyara miki. Ita kaɗai nake da ita, ita zan baki. Kuɗin ma gashi sai an ganganta za a baki. Ki dinga abin nan. Na suke ga su. Sai an harhaɗa ma gashi na 200.
In mata kai kenan. Gashi 200 ce, gashi ₦150, 200 sai ki bayar ki je a gyara miki, ni ba zan iya ba. Haka kawai ba zan iya ba. Haka ake yin rayuwa? A'a.
Kai ko Alhaji, yanzu ga kuɗin a gurinka.
To ga haƙowa ake yi? Ina kika ga kuɗin a jikina ma? Ido ma kike saka min kenan. To shi kenan, ki je ki ci gaba. Ki je ki ci gaba, ki ba da 200 a gyara miki. In kuma ba za a gyara ba, ki dawo da ita ki ajiye. Kya zauna ba waya. Ni ba zan kuma siyan waya ba. Ai ba haƙo kuɗin ake yi. Haka ake yi. Ni na gaji da wannan wahalar wallahi.
Shikenan, Allah ya Ka yi haƙuri.
Sam ba zan iya ba, ba zan lamunta ba. Haba. Ni ba zan iya ba.
Ka yi haƙuri.
Ki tashi ma ki tafi ki ban guri kawai. Ki tafi ni ki ban guri kawai. Ki tafi ki inda zaki.
Allah ya baka haƙuri.
Ba zan haƙura ba. Da haƙurin ta mutu sadakar nawa kika bayar, ba za a haƙura ba. Zaki mana zance. Wani wani yan haƙura ba zan haƙura ba. Kawai shi kenan ku mata kawai a ɗau kuɗi a baku. Ba abin da idanu ku. Me amfani irin wannan? Ka zo kawai ka auri abu ya zo ya dinga wahalar da kai. Ni na gaji wallahi tallahi. Hello? Eh Alhaji Allah, to ina fitowa, ina zuwa. Yawwa, na gode, sai na zo, madalla, yawwa, madalla.
Fauziya kuma?
Ke karki ɗaukan mun waya, karki ɗaukan mun waya, karki ɗaukan mun waya. Hello? Amin wa alaiki salamu. A'a, ranke daɗe. Ina gajiya? Alhamdulillah, ya gari, ya kwana biyu. Kai, masha Allah. To da Allah ki haƙuri, ga ni nan zan zo yanzu, ina zuwa, da Allah ki haƙuri. To ai ban san ke, to da zo zan ɗauka a gurguje na ɗau wayar, ban ma duba waye ba. To shikenan, to ina zuwa, ki haƙuri, ga ni nan zuwa insha Allah. Na gode, yawa, sai na zo. Madalla, to madalla. Ke da kuma lens ɗin riga ta da Allah.
Alhaji, wace ce Fauziya?
Wace ce Fauziya?
Eh.
Ina ruwanki da ita? Kurin ki zo na ce ki ɗauko min lens ki tambaye ni wani wace ce Fauziya, ke ganin ma an kira ni kike kenan. Da na ce kar ki taɓa min waya.
Gaskiya wallahi Abin da kake mun baka kyautawa Allah kuwa.
Ki dinga tambaya ta wani wace ce Fauziya? Kawai daga ɗauko min lens, ina ruwanki da ita? Me ya take a ciki?
Wai ita wace ce ita Fauziyar da ba za ka gaya min ba? Tsakani da Allah ka dinga yin adalci mana, Alhaji. Ta yaya ni tun da muke da kai ban taɓa ganin fara'arka ba, amma kuma yanzu akan ta kira waya dama don ita kake wulaƙanta ni. Na ba dan Allah akan wata banza 'yar iska kawai ta zo.
Ke a gabana kike zagin Fauziya? A gabana kin san Fauziya Fauziya?
To ba zan zage ita wace ce ita da ba za a zage ta ba, 'yar iska kai.
Yar iska? Ni kike ga wa wani yar iska? Kin san da take a guri na kuwa? To billahi allazi la ilaha illa huwa, akan wannan yarinya duk abin da ba kya tunani zan miki. In dai kika kuma zagin ta, ba kuka ba, ko me zaki nan gaba ma sai na tattaka ki akan ta. Ni zaki yi shashancin banza? Kin san inda nake da wannan yarinya kuwa? Za ki dinga cewa wai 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 yar iska? Fauziya ce yar iska? To shikenan, ki ci gaba. Za ki ga abin da zan miki nan gaba akan Fauziya. Ki hana ni zuwa gurin ta kuma. Aikin banza.
A'a, za ka fita ne?
Eh, fita zan yi.
To ai kuma ga abincin ka can.
A kai, ƙyale abincin nan, ba sai na ci ba, sauri nake yi mana da mitin. Kyale shi kawai, in na dana ci. Kyale shi.
To wai me yasa haka ne? Yaushe zai canza? Anya kuwa ni zan ga lokacin da zai canza? Shi kenan, zan ci gaba da yin addu'a ni Allah ya bani daurariyar zuciya. Ni na fa abu mai ƙi ne. Shi kenan. Alhaji, dama akwai abin da nake so na tambaye ka.
Ina so na sani idan na yi maka wani laifi ne a zamantakewar mu, don Allah ka faɗa min. Ni a ƙarƙashin ka nake, zan iya baka haƙuri akan kowane abu. Saboda ni ban san me na maka ba, kake azabtar da ni, kuma ni kwata-kwata ba na jin daɗin haka. Don Allah idan wani abu ne maka ka sanar da ni don Allah.
Kin ce ina azabtar da ke ko ne miki laifi? Laifin me ne miki? Ni na gaya miki kin min laifi da za ki zo ki ce wai ina azabtar da ke? To da wuta nake azabtar da ke ko da me? Me kika nema a gidan nan kika rasa? Za ki zo ki ce ina azabtar da ke, sai ki gaya min abin da nake miki na azabtarwa. Da za ki zo ki ce ina azabtar da ke, sai ki faɗi abin da nake miki na azabtarwa. Sai ki gaya min in ji, ina jin ki.
Ni dai sa na ce ka sanar da ni zan baka haƙuri. Ba sa na ce ka ci gaba da yin faɗan ba. Amma ai gani ne ko da abinci na girka na baka baka ci, sai ka tafi restaurant ka ci. Gaskiya ba na jin daɗin hakan kwata-kwata.
To ina ruwanki da inda nake zuwa in ci abinci? Har da zaki ce wai ina zuwa restaurant ina cin abinci. Ke dai ba na kawo miki ki girka ba? To ki girka ki ci mana. Ko na hana ki? Ni ban hana ki ba. Sai ki girka kayan ki ki ci abinci. Ni kar ki zo ki dame ni. Magana ta gaskiya kenan. Sam ba zan lamunci wannan abu ba. Ki ce wai ina zuwa restaurant ina ci abinci, to me ya taki a ciki? Me ya naki?
Shi kenan, Allah ya huci zuciyarka.
A'a. Haba da Allah. Ana son irin wannan. Sam ba zan lamunci wannan abin da kike mun. Tunda dai da abinci ke ki girka naki ki ci, ni kuma ki ƙyale ni in fita. Shi kenan a zauna lafiya. Abin da idame ki. Haka ake.
Tun da hakan ya dace shi kenan.
A'a, ba na son irin wannan.
Ni ka ga in dai akan wannan ne. Dan Allah ka yi haƙuri. Ba zan sake ba.
Allah ya sauwaƙe. Allah ya sauwaƙe. Kai baka damu da mutum ba ya damu da kai. Ban taɓa ganin irin wannan masifa ba wallahi tallahi. Ina ruwanki da ni? Duk kin bi kin samun ido. Ko mene miki oho? Ba abin da kika nema kika rasa amma kin bi kin tsangwame ni. Aikin banza aikin wofi. Haba da Allah. Ba na son irin wannan abu wallahi. Kar kuma ki kuma yi mun.
Wayyo Allah. Wayyo cikina.
Ke kuma me haka? Menene?
Wayyo Allah. Alhaji dan Allah ka taimaka mun ka kai ni asibiti.
Wani asibiti a kai ki? Ke daga kin ɗan ji zazzaɓi a jikinki sai ki ce wai a kai ki asibiti. Ina paracetamol ɗin da na siyo ran nan, ki ɗauka ki sha mana. A'a.
Ya ƙare.
Daga kin ji zazzaɓi sai ki kawo ya ƙare kamar ya. To shi kenan tun da kin ce ya ƙare.
Dan Allah ka taimaka.
Gashi nan Musbahu zai shigo, ki bashi ya siyo miki paracetamol ki sha. Daga kin ji zazzaɓi ki zo ki dinga wani a kai ki asibiti.
Wayyo.
Dan saboda banzatar da kuɗi. Gashi nan Musbahu ya zo ya siyo miki paracetamol ki sha. Ni sai na dawo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To, sannu da zuwa.
Yawa malam. Ina kwana?
Lafiya.
Ya gajiya?
Ina gajiya.
Tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya jama'a?
Alhamdulillah. Hajiya lafiya? Me ke tafe da ke?
Wallahi malam ina cikin matsala sosai. Shi ne ma ya sa na ce bari na zo wurinka ko zan samu mafita.
To, matsala wace iri kenan?
Malam, mai gidana ne tun da muke zaune da shi. Da farko dai mun yi aure na soyayya, to amma kuma yanzu gabaki ɗaya ya canza.
Wasu abubuwan da yake min gaba ɗaya ba na jin daɗin su, na kasa gane kansu. Ko da yaushe faɗa idan na yi abu ba gwaninta.
To, amma babu wata matsala ta ɓangaren ki tsakanin ki da Allah?
Malam, da da matsala ta ɓangare na ma ba zan zo ba.
To yanzu me yake so a yi?
Bai iya tambaya da na tambaye shi ma wani laifi na masa, amma bai gaya min ba. Shi ne na zo ka ɗan taimaka min tsakanin.
Eh, abin da nake tambaye ki, me kike so a yi? Kina so ne yanzu a yi miki addu'a akan a jawo hankalinsa ko me kike buƙata?
Eh, haka nake so.
To yanzu abin da za yi. Ɗauki ƙwaya. Gaskiya magana. Da shi dai wannan mai gidan naki ba za ki taɓa samun biyan buƙatar ki ba. A yanzu dai mun san zuwa gaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yawwa.
Malam, me yasa?
Eh, to abin sakamakon da na gani kenan. Saboda haka yanzu sai dai in kina son ki ci gaba da zama da shi, to ki ci gaba da haƙuri da shi. Kawai. Ke da samun walwala a cikin zaman aure sai in kin canza miji.
Malam, canza miji kuma?
Ƙwarai kuwa. Sai in ba shi yake auren ki ba. Amma in dai da shi kuke zaune, to ba za ki samu wata walwala ba. Sai dai in kina son mijinki ki ci gaba da haƙuri, ki ci gaba da zama da shi. Idan kina da gaskiya a zamantakewar ku da shi, to duk irin wulaƙancin da yake miki kike daurewa, Allah zai ninka miki ladan ki kashi biyu. Kin fahimta? Wannan shi ne shawarar da zan baki. In kin ga a hakan za a yi wani aiki, mu za mu iya yi wannan gaskiya na mutum ga aiki. Kin fahimta? Saboda haka a shawara ta shine ki je ki ci gaba da haƙuri da mijinki har ran da Allah zai kawo ƙarshen zaman ku da shi. To insha Allah in har Allah ya baki ikon yin wani auren, a nan za ki samu walwala da jin daɗin rayuwa ta aure. Wannan shine iya gaskiya kenan.
Malam, ni zan koma.
To shi kenan. Ko me yake akwai kuma dai? Daga baya dai na ji abin da yake akwai.
Shi kenan.
Yawwa, to shi kenan. Ki da gida. Alhamdulillah. Masha Allah. Yawwa.
Daga ina kike? Daga ina kike? Ina tambayar ki. Daga ina kike?
Dama.
Dama me? Dama abin da kike yi kenan ko? Idan bana nan ki fice ki tafiyar ki inda kika ga dama ko? Munafuka banza, munafuka wofi. Ga ki kamar mutu ne arziki. Jib jib kin fita kin je kin dawo. Wa kika tambaya ma tukunna? Aikin banza ki to ki shiga ciki, duk abin da kika san naki ne ki ɗauko, na sake ki saki uku.
Inna lillahi wa inna
Aikin banza, aikin wofi. Ki fice. Ba na buƙatar zaman ki a gidan. Na sake ki saki uku. Ki tattara duk abin da kika san naki ne ki fice ki bani gida. Tun da abin ki haka ne. Na sake ki saki uku. Eh.
Saki fa kace.
Eh. Na yi. Na yi. Ki je ki ɗauki duk abin da kika san naki ne ki fice ki bani gida. Ba na buƙatar jin magana ki, ki shiga ciki kuma. Za ki san kin mutu. Ki je ki ƙarata.
Dan Allah, dan Allah, Alhaji, ka taimaka mun. Dai ba wanda ita tsakanina da kai dan Allah.
Taimaka miki. To saki ƙarya ne? Saki ƙarya ne? In ba wanda ya ji saki ƙarya ne? Ki je kurin ki tattara kayan ki ki tafi inda zaki. Na gaya miki. In za ki zo kina noyi daga ni saki a gida ba wanda ya ji, to saki ƙarya ne? In dai ka furta ba ka furta ba. Ki je ki nemi kayan ki ki tafi inda zaki je. Kar ki dame ni. Ni dai na gaya miki kawai. Na sake ki saki uku kuma. Ba abin da ya dame ni. Inda abin da yake zama iskanci. Ki fice ki tafi inda zaki je ba tare da kin damu ba. Ashe dama can fitar ki kike ban sani ba. Ki je can ki karata. Ya mutum ya wahalar da kansa. Idan na huta da masifa. Na yadda mangwaro na huta da guda. Can na ga aikin gona. Ki zo ki dame ni. Ki. Wallahi ki tashi ki tafi ki ba mutane guri da Allah. In zo kin sa na gaba ki nemi kuka, ki tafi inda zaki je ko? Ki tashi ki tafi ki bar nan gurin.
Dan Allah, dan Allah, Alhaji, ka taimaka.
To ba zan iya ba. Ina kika taba gani mutum ya ce yayi saki uku kuma ya zo ya ce wai ya da mace? Ki tashi ki tafi inda zaki je. Ni ba zan iya ba, na gaya miki. Tafi gidanku can ki je ki ci gaba da yawon da kike. Aikin banza, aikin wofi. Za ki zo ki shashancin banza, shashancin wofi. Aikin banza. Aikin banza shi ke nan yanzu na huta. Yanzu yan auri Fauziya, bari ma in kira ta in gaya mata. Kawai na huce gurin. Haka kawai na mata ta zo gaba ɗaya ta bata ta addabe ni malam. Haka kawai. Amma wa alaikum salamu Fauziya, ina gajiya? Ya gari? To albishirinki. Mutuniyar da yau ta ƙara gaba. Saki uku ne mata. Saboda haka ki zo restaurant ɗin da muke cin abinci mu haɗu da ke mu tattauna. Shi ke nan ba abin da idame ni yanzu. Gida ya zama naki.